Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban. Insha Allah a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban shehinmu, shehin malaminmu a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda wannan karatu shine ya zama na 18 ga watan Ramadana. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da malam a ji wannan tafsiri na Alƙur'ani, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam zai karantar da mu a cikin wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A yi sauraro lafiya.
Kishiyar abin da waccan ta bayar. Sannan abu na biyu, dogon buri, rage buri, ka zama abin da kake nema daidai bukatarka. Allah ya baka, ka gode, kuma kaga ba butunci shi ma. Sannan kuma ka kusanta kanka da ibada. Waɗannan abubuwa guda huɗu gaskiya su ne sababba na dawowa daga gafala, kuma su ne suke jawowa a yi gafala. Haka Allah ya taimake mu ya sa ya zama ba a same mu gafalalu ba lokacin da za mu tafi. Matsalar gafalar muna cikin ta gaskiya, kowa yana ciki irin tasa, kamar yadda nake faɗa cewa daraja daraja ce gafalar, kowa yana cikin irin darajar tasa. To amma abin da muke fata, ya Ubangiji ya sa ba muna gafala za ka ɗauke mu ba, ya sa muna wartsake, muna farke za ka ɗauke mu. Wani mawaƙi Abul Atahiya ne ma yake cewa annasu fi gafalatihim wa rahal menene tadahanu. Annasu fi gafalatihim, mutane suna cikin rafkanarsu, amma dutsen niƙa na mutuwa yana ta niƙa, ta niƙa yake yi. An gane? Ɗan adam yana cikin shi, ba an san injin markaɗe ba, injin markaɗe na mutuwa markaɗawa yake yi. Yau ya markaɗe wancan, gobe ya markaɗe wancan, gobe ya markaɗe, yana ta niƙa. Shi mala'ikan mutuwa yana ta markaɗa, amma kuma annasu fi gafalatihim wa rahal maniyati tadahanu. Dutsen niƙa ko dutsen abin nan ne shi ne dai wasu ba san ba dutsen niƙa ba. Shi sa nake son da mu samu wani abin daban, dan yanzu yanzu sababbin mutanen na wasu ba san dutsen niƙa ba, tunda baka jin ana cewa in ga kai min niƙa. Ya karanta ƙwarai wannan, sai dai can cikin yan wurare haka. To haka Ubangiji dai yana faɗakar da bayansa cewa lallai hisabi ya kusa, jama'a su farka daga gafalar da suke da ita, baccin gafala. Allah ya sa mu farka. To
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma yatihim min zikirin, babu wani ambato da yake zuwa na Alqur'ani da yake zuwa musu min rabbihim, daga ubangijinsu, muhdasin, sabon sauka, illa istama'uhu, sai sun saurare shi, wa hum yal'abuna, suna jin sa amma a halin wasa, suna jin sa da izgili. Duk abin da ya zo musu na Alqur'ani sai su saurare shi sauraro na izgili. Waɗannan kafirai suna sauraron abin da Allah ya sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna izgili da shi. Me izgili? Cewa yau ko ne ya sauka haka. To amma wannan ai har yanzu a cikin muminai ma, daga cikin musulmai ana samun irin wannan tada, cewa a ce Allah fa ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ko ga doka daga Allah, a ce to ai wannan ta saba wa kaza. Wannan wahum yal'abuna, masu wannan ko musulmi ne suna wasa, suna izgili ga Alqur'ani. Idan aka ce doka ce daga Allah, ka miƙa wuya ka ce haka take. In dai kai musulmi ne to ka yarda haka take, kuma za ka yi aiki da ita, sai in wani abin da ya zo ya fi ƙarfin ka shikenan. Ko a majalisa kake ko a ina ne, ba za ka ce to ai wannan mu gashi da addini amma ya saba wa doka ko kuma zamani, a yanzu wannan zamanin da ake ciki, saboda Allah ai kaza. Amma akwai waɗanda suke ganin wai da yanzu za a saukar da Alkur'ani wai ba haka za a saukar da shi ba. Wannan magana fa tana nan ta yi yawo da yawa, cewa da yanzu za a saukar da Alkur'ani ba haka ya, saboda zamani ya zo duk abubuwan sun caccanja kenan, duk abubuwan na Qur'ani da ya zo da su na da ne. To.
Wanda duk yayin wannan maganar tana yawo a social media a lokacin baya, duk da an yi caccaca akan masu yin ta, kuma daga cikin masu yin ta ba wai kafirai ba, dama kafirai halin su kenan, aqidar su kenan. Kai mumini ne ka fada kanka cikin wannan. Shi yasa wannan abubuwan da suka yawo a media, wallahi akwai alheri akwai sharri kawai tsaba. Ba za ma iya ganin sharrin ya fi yawa ko alherin ya fi yawa ba, sai dai kawai waɗansu kaga alherin ya fi musu yawa, waɗansu kuma sharrin ne ya fi yawa, sai da karkata haka. Saboda in ba haka ba, waɗannan maganganu akwai waɗanda musulmai ne suke magana daga ciki, suke jahilan musulmai kenan. To kana maganar Allah da saukar da Alƙur'ani ba shine mai zamanin da da yanzu ba, ba ya san abin da da ɗin ba da yanzu ba, haka ya sani. Shi yasa ma wannan cewa muhdas ɗin nan, muhdas ma ya tihim min zikirin min rabbihim muhdasin, ba abin da yake zuwa musu ne daga ambato daga Allah wanda yake muhdas, sai masu jahamiyawa da wasu daga cikin waɗanda suke zanadiƙai suke cewa to ai Alƙur'ani ma makhluki ne, Alƙur'ani ma ana sabo, ba zancen Allah ba ne kadimi, saboda sai suka ce Allah da kansa ma ya ce muhdas, sabo, wa kullu muhdasin kuma makhluqun. Duk wani abin da za a ce muhdasi ne, sabo ne, to ai halittacce ne kenan, dan in zancen Allah ne ba za a ce masa muhdas ba. Wannan ba haka ba ne ba. Alƙur'ani zancen Allah ne kuma ƙadimi ne. Yanda Allah yake ƙadimi, sifarsa ƙadimiya, haka zancensa ƙadimi ne. Ma'anar me ƙadimi? Tin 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 tini yanda Allah yake ba shi da farko, zancen ma bai da farko, shi ne ƙadimi ɗin. Da haka ba wani abu sabo a Alƙur'ani wanda za a ce shi halittarsa aka. Abin da suke nufi Alƙur'ani kamar yadda aka yi ka, to shi ma halittacce ne, shi lafazin waɗannan halittarsa aka yi, ba ƙadimi ba ne ba. Wannan an sha fama da wannan matsalar tun a baya, manyan malamai sun sha azaba. Imamu Ahmad yana cikin wanda ya sha kurkuku mai tsawo akan cewa sai ya yarda Alƙur'ani, in ji shugaban lokacin, cewa sai ya yarda Alƙur'ani halitta ne ba ƙadimi ba ne. Aka kira sauran malamai, da yake azzalimi ne sarkin, yana kashe mutane ma ba a kai ga irin wannan matsalar ba. Da suka zo malamai suka ce, ya ce kai Qur'ani ba kadimi ne? Suka ga cewa takobi zai hausu, suka ce a ba kadimi ba ne, ko ba sun yarda cewa kadimi ba ne, dan dai sun ga bala'in sarkin ne. Aka zo kan Imam Ahmad aka ce Qur'ani kadimi ne, ya ce kadimi ne. Ya sake yin mutane, sake mutane, ce a tafi da shi kurkuku. Aka tafi da shi kurkuku, ya sha azaba a zaman kurkuku. Shikenan ana nan an sa rana da za a kashe shi, aka ce sai wani sarki ya yi hari can, kuma irin harkar siyasa ta ƙasar ta ƙasa da ƙasa ta zo, aka zo aka ci wannan sarkin da yaƙi, aka kace kace da shi. Wannan sarkin da ya shigo ce Imam Ahmad ya fito. Da ya fito sai Imam Ahmad ya ce yana gayyata duk malaman nan, yana gayyata su zo. Suka zo, ya ce ku bani hujjar da kuka ce Qur'ani kadimi ne. Wancan azzalimi ne, ba shi da wata hujja dama, amma ku malamai ne, me yasa? Suka ce mun san Alqur'ani kadimi ne. Me yasa kuka ce ba kadimi ne? Suka ce ai mun amfani da aya ne da Allah yake cewa babu laifi ga wanda aka tilasta akan yayi kalma ko ta kafirci ce, in dai zuciyarsa tana nutse da imani. Sai ya ce musu ai ni ma ina sane da wannan ayar, kun yi gaggawa lokacin da za ku yi amfani da ita bai ba kuka yi, za ku bari ni ma ina sane sai an ga an kawo ni ga wukar da shi za a ɗora a yanka sannan in ce kadimin ne. An gane? Saboda haka amma Ƙur'ani tabbatacce ne, ƙadimi ne. Zancen muhudas, abin da ake nufi muhudas wanda yake ayoyi sababbin sauka waɗanda ba a ji su ba da ba su zo musu ba, ilimi sabo da aka saukar a wurinsu ba wurin Allah ba. Amma Allah duk abin da zai yi ya gama saukar da shi yake yi, shi ya sani, ba halittarsa yake sannan ba, fito da shi yake yi a sani. Za ka saukar Ƙur'ani ana saukar da yau wannan aya ta zo, gobe wannan sura ta zo, jiya wannan abu ya zo, haka. To dukkanin lokacin da muhdas sabon sauka na aya na wa'azi idan ya zo musu, illa sama'uhu wa hum yal'abun. Saboda shi Alqur'ani yana da marahil na sauka guda uku.
Qur'ani ya sauka duniya daga wajen Allah a matakai guda uku. Akwai mataki na farko wanda Allah ya saukar da shi daga wurinsa zuwa Lauhul Mahfuz, shine wanda yake cewa fi lauhin mahfuz, bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. To yaya Qur'ani ya zo daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz? Wannan bai faɗa ba, kuma annabi bai gaya mana ba, mu sani ba. Amma ya zo gaba ɗaya a dunkule a ƙur'anance, a jumlace haka ya zo daga gare shi zuwa Lauhul Mahfuz. Sauka ta ɗaya kenan. Daga Lauhul Mahfuz kuma zuwa inda ake cewa Baitul Izza. Baitul Izza nan kuma mala'iku suka kawo shi, kamar yadda inna anzalnahu fi Lailatul Qadr ishara take zuwa wannan. Mun saukar da shi a Lailatul Qadr, shine wannan daren izza din, shine aka saukar da shi. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzalin. Wannan shine saukar ta biyu. Sauka ta uku, daga nan aka ringa ɗauko shi shay'an fa shay'an, adadul waqa'i, abubuwan da suke afkuwa a duniya. In kaza ya faru, aya kaza ta zo ko ta ba da amsa, ko kuma kaza wa yas'alunaka kaza, aya ta sauka ta ba da amsa. Daidai lokacin shekara 23 annabi yayi ana saukan masa da Alqur'ani ba kaɗan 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 kaɗan. Wani lokaci ma sura gaba ɗaya ta sauka, wani lokaci ayoyin ta sauka, wani lokaci ma wani gutsire ne na aya take sauka. Yanzu wannan wanne ne? Akwai wasu ayoyi guda biyu, wani ɗan yanki ne a cikin aya, ba duka ba, wani ɗan yanki ne ya sauka. Wani guda biyu aka samu irin haka. To haka Qur'ani yana zama ya sassauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin da irin wannan saukar ta zo, abin da ba su ji ba baya, idan mu'mine suna karantawa, illa istama'uhu wa hum yal'abun, sai ya zama suna jin wannan alqur'anin amma suna wasa, izgili. To wannan yau gaira ulil darari, iya wannan kalmar gaira ulil darari ita kadai ta sauka. Gaira ulil darari wannan ita kadai ta sauka. To duk lokacin da wani abu da ya sauka na alqur'ani, sai su dinga jin alqur'ani suna masu izgili. To duk lokacin da kai ma bawan Allah kana cikin wani shagali ko kana cikin wani lamari, aka ce maka Allah ya ce, jabirki ka take a wajen, ka gasgata, kakkai wata magana ko kala karkace to ai wannan hukuncin ya saba wa Allah ya yi halittar, ya tsara ta, ya kawo hukuncin, shi ya abinsa. Kai yanzu duk wanda ya yi abu yasa ga makanikin abubuwan mechanical yanda za a yi a gyara ko to ba shi ya fi sanin, tunda shi ya abinsa, shi ya san abin da zai gyara shi ba. Ba abin da zai gyara al'umma fiye da abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa, ya ce a yi gyaran da shi. Duk inda kuka ɗauko wani wata sukundireba kuka soka a wani wuri, wallahi ta ɓule muku da wani abin kuma daban. Duk abin da kuka canza daga hukuncin Allah zuwa kuke ganin wai shi yafi, to ba daidai ba ne wannan. Akwai waɗansu waɗanda da kyakkyawan ma nufi, da kyakkyawan nufi suke neman su yi wani abu. Akwai wani kwamiti da na taɓa shiga, amma dai mu je. Ya shi ne akwai na da kyakkyawan nufi ne a ciki, amma an saba, saboda za a ga cewa wai ya kamata a sauƙaƙa wa mutane wani abu. Wai wani sauƙaƙawa? Ubangijinsu da ya halicce su ya aje doka, ya fi ka neman sauƙaƙa musu. Ka bar abu haka yake kawai. In kana da zai ijtihadi, ka yi shi a cikin wani abu da zai daidai da nassin, amma in dai ya saba wa nassin, rabu da abin da kake hange ko me shi, shine daidai. To.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Lahiyatan qulubuhum, waɗannan mutane kafirai mushrikai na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da duk wani wanda ake saukan masa da Alqur'ani, ake gaya masa Alqur'ani, yana mai rafkane. Allah yana faɗa cewa masu rafkana, zukatansu masu rafkana ne. Wa asarrun najwa allazina zalamu, waɗanda suke azzalumai kafirai kenan, asarrun najwa, sun ɓoye tattaunawa a tsakaninsu. Me suke ɓoye? Hal hadha illa basharun mislukum. Shi yasa aka yi fasalu, ba a ce wa hal haza ba, ba a yi wasalu ba. Sun ɓoye abin da wani gani wai keɓewa suka yi.
Ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suna magana, su kuma sun ji wannan abubuwan da suke sauka na Alƙur'ani, suka gefe suka kus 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 da kus kus kus, wasu suna yin abin da Allah kenan ba zai ji ba, shi ma Annabi Muhammadu bai ji ba. Yau gashi nan ma an faɗa, amma an faɗa wa Annabi Muhammadu. Asarrun najwa allazina zalamu, allazina zalamu din shine fa'ili, waɗanda suke azzalimai asarrun najwa, dan allazina zalamu din badali ne na asarru, akwai wawu cikin asarru, fa shine fa'ili, to badali ne shi allazina zalamu din. Ai asarran allazina zalamu najwa, waɗanda suke azzalimai sun ɓoye wani tattaunawa da gani da suke a tsakaninsu. Me abin da suka ɓoye? Allah ya ce a nan ka ji abin da suka ɓoye, wai suka kauce suke ɓoyewa. Hal haza illa basharun mislukum, wasu ke cewa wannan mai wannan, wai wannan mai faɗar Alƙur'ani mai cewa Allah ya kawo shi, wai shi shin ba wai mutum ba ne shi? Shi ba mutum ba ne kamar ku? Kun ji fa kalmar kafirai. Shi ba mutum ba ne kamar ku? Afata tuna sihira? To sai wasu suka ce a eh mutum ne fa, amma ba kamar mu ba, yana yin abubuwan da ba za mu iya ba. Sai waɗance sai suka dawo da su ruwa, suka ce ayo ai sihiri ne. A wannan abin da suke, ba ku san akwai sihiri ba? Sihiri ma ai wani abu ne da ake yin sa. To afata tuna sihira, ko a dinga zo wa sihiri wa antum tusiruna, kuna kallo kirikiri a jaku da sihiri. Wannan shine maganar da suke. To wannan ni irin wannan maganar sai ya samu wani tunani. Wasu waɗannan kafiran wani lokaci sai ga kafircin su kamar na gaske, wani lokaci kuma kamar na gangan. Inda nake ganin su kamar na gangan, kasancewar idan suka shiga bala'i, kamar yadda Allah ke wani hikaya, ba wanda suke kira sai Allah. Dalla man tad'una illa iyya. Duk wanda suke abin da ba sa aje kowa suke yi su doshi Allah kawai. To kaji ne sai kaga kamar kuma ai da gangan suke. To in kuma suna wannan abin yanzu da aka haiko to sai kuma daga a can da gaske suke kai, a kafircin da gangan suke, domin suna sane akwai Allah da shi ne Allah, suka bar bauta masa. Suna sane akwai Allah da shi ne mai fitarwa lokacin da aka shiga bala'i, amma ba sa tare da shi a cikin bauta. Kaga wannan ai kaga gangan ne kenan. To amma yanda kuma za su ce bari su keɓe su magana har Allah bai ji ba, sai kaga kuma kafircin da gaske suke yi. Na in sun yarda da Allah, Allah ne wani, ai sun san abin da za su faɗa za a ji. To sai da kuma nan sai da kamar kafirci kuma shi kuma na gaske ne nan, ko kuma wasu ne suke na gaske, wasu suna da gangan din, Allahu a'lam. To
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Mala ya karanta da ƙala. Akwai kuma ƙul, duk kira'o'i ne saba'iyyai. Ƙala rabbi, in ka karanta da ƙala akwai tasiri a cikin bambancin fassara ɗin kuma. In ka karanta da ƙala, to da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan maganar da suke faɗa cewa Allah ya gaya masa, suna kus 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 kus, wai abin da Annabi bai sani ba. Ƙala, sai manzon Allah ya ce rabbi ya alamul ƙaula, ku ba ku da jahilan banza ne, ku jahilai ne. Ubangiji na ya alamul ƙaula fis sama'i wal ard, abin da yake sama da duk faɗinta, saman ma da wata samanta, saman da wata sama da duk abin da yake motsi ko ya shiru, rabbi ya alamu, Ubangiji na ya sani. Haka nan wal ardi, abin da yake can cikin ƙasa ya kurɗa yayi can yayi can gaba ɗaya, rabbi ya alamu, Ubangiji na ya san wannan. To bare ku da kuke a ban ƙasa ku gefe kuna wani kus kus kus, ku zaci ba za a sani ba. To wannan kaga ƙala kenan, kira a ƙala. Amma ƙul, Allah ne ya ce wa Annabi Muhammadu ka ce an ji su ɗin, ga ma abin da suke faɗa, ka ce kuma Ubangiji ya san abin da yake sammai da ƙasai, balle abin da suke tattaunawa a gefe. To kaga wannan zaka ƙala da ƙul, in ƙala ne kamar Annabi na ba da amsa da kansa, ƙul kuma an ce annabin ya ba da amsa gata. To wa huwa sami'u, Allah shine mai ji da gefe da duka, da gutsire da kuma gaba ɗaya. Abin da yasa na faɗa haka, akwai waɗanda suke cewa Allah mai ji ne amma yana jin wani ɓangare ne ba duka ba, ba duk abin da bayi suke faɗa. Yanzu duk wanda yake magana a inda duk yake a duniya, ko magana a lokaci a sakan ɗaya, kowanne Allah ya ji shi. Wannan shine imani sahihi. Ba ya ji wani bai ji wani ba, a'a, rabbi yasma'u, Allah shi sami'u ne, yana jin dukkanin magana ko ta gefe ko gaba ɗaya, a jumlace da a rarrabe, duk ya san wannan. Kuma al'alimu a aiki, kuma duk aiki na bawa a ciki ko a waje, a ina yayi, duka Allah akan idan Allah kake yi, Ubangiji yana kallo. To
بل قالوا
wannan fa ɗan uwa duk bulala ne wanda kuma ya kamata bawa kowane lokaci ya ɗauki wannan torchlight da Allah yake cewa shi as-sami'u ne, shi albasiru ne, kai amfani da su wajen haska kanka a lokacin da ka doshi wani abu. Idan na ji ne wanda bai daidai ba, hasko as-sami'u a cikin zuciyarka, ana jinka in za ka faɗi abin da ba daidai ba ko za ka ji abin da ba daidai ba. Idan wani abu ka kabbala ka gabata wanda ba daidai ba, hasko al'alimu akan idan wanda yake alimu kake, yana kallon ka. To in za ka tafi da wannan torchlight ɗin guda biyu, za ka tage, ka take, ka cake a cikin abin da ka san ana ganin ka ko abin da ka san ana jin ka, ba za ka yi ba. Yanzu da kawo za ka yi gulma, za ka yi torchlight ɗin ma dinga haska wasu bayan kanka. Wanda ya zai gulma zai yi da mutane, haska su da asami'u. Allah fa yana jin mu kuma ya hana. To shikenan. To in ba haka ba kuma sai kaga wasu sai su ci ayo dan mun ce kaza. Subhanallah. Mutane su kiyaye abubuwa, in an tunatar da su Allah su tuna kawai. To
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
To an ɗauko wani magana ta baya ga kuma ƴan uwanta a nan. Ba sun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mai sihiri ba ne, afata tuna sihira wa antum tusiruna, kwa yadda da mai sihiri ku karɓi sihiri bayan kuna ji kiri-kiri kun san sihiri ne. Sai Allah ya ce bal, sun yi tunani da kansu, domin bal kalma ce ta intiqali min gararin ila gararin akhara. In zaka ciyaci da wata magana zuwa wata magana, to sai a sa bal. Kai sai suka ce kai ba mai sihiri ba ne kuma da kansu ba, saboda sun san sihiri khayal ne, ba haƙiƙa ba ne shi. Shi sihiri duk inda yake ba haƙiƙa ba ne. Na ga maka idan ka ga in aka yi macijin sihiri, in dai ka san mai sihiri ne dan kashi, wallahi ba maciji ba ne, igiya ce ko wani abu daban, ba zai sare ka ba saboda ba haƙiƙa ba ne, ba zai cutar da kai ba. To shi sihiri khayal ne, to su ma sun san khayal, sai suka tuna su kai abin Annabi Muhammadu fa shi ba rayawa ba ne, wallahi haƙiƙa ne, shi haƙiƙa ne, ba majazi ba ne ba, ba khayal ba ne. Sai suka ce bal, to ba sihiri ba ne ma, abgasu ahlami kawai ikhtilatu ne, tarkacen mafarki ne, idan ya yi shi sai ya zo ya gaya mana. Kamar irin abin da ake ce abgasu alam, mafarkin da bai da ma wata fatawa ta kirki, bai da wata fassara ta kirki. Kamar kai mafarki ka ci ka ƙoshi kuma ka tashi da yunwa, kaga ai abgasu ahlam kenan. Ko mutum ya mafarki ya angwace, ana ta busa ya zama ango, da safe ya tashi go ya tunkuyo ta randa ko wani firiji shi kadai, ba kowa a ɗakin. To ka gani, so to wannan duk khayal ne. To sai suke cewa shi ma Annabi abin da yake zuwa yake gaya mana abgasu ahlam ne, rikite-rikitan mafarki ne, mafarkin ma mara makama. Bal sai suka ce kai yana faɗa fa abin da zai zo kuma ya zo, abin da duk ya faɗa bai taɓa karkacewa ba, ba mu taɓa kama shi da ba daidai ba. Inda mafarki ne a riga su ahlamin ne sai ya saba, to baya saba. Sai suka ce bal a aje wannan maganan ma, dan bal idrabil intiqali ce, a aje wannan magana banda ita. Iftarahu kawai shi yake tsayawa da yake Allah ya bashi basira, ya tsaya ya kintata ya kintata ya shirya ya zo ya gaya mana. Can sai suka ce kai to ai a cikin mu ya tashi, ba mu je ya ga wajen wani malami ba, ko to ta ina zai samu abin da mu samu din ba, su ne ba su kintata ba. A kaga inda hankali sai ka gano duk cikin su ba wanda ya taba magana irin ta Alqur'ani. A to kaga ba zai yi shi ma din lalle gaya masa aka yi, wanda yake mai magana ce yake magana, ba shi yayi ba. Suka ce bal a aje wannan magana ita ma, Huwa sha'ir, kawai a ce mawaƙi ne. To ita suka tsaya akan wannan. Kasan dalilin da suka tsaya? Ita ma sun san ba hakan ba ne, domin sun san waƙa yadda take. Su larabawa ne, sun san suna tafiya ma su ciwo kasuwar waƙa, basirarta da kaza kaza ɗinta da balagarta da fasaharta. To ai sun san Qur'ani ba waƙa ba ne, bai da awo irin na waƙa. To amma sai suka ce a tsaya a haka saboda mu yaudari jahilan larabawa, tunda in muka ce haka za a yarda da mu, an san mun san waƙa. To shi wanda bai sani ba sai ya taƙalidi kawai ya ce to a bar shi waƙa, saboda sun san in suka tashi daga nan ba inda za su kuma. In suka tashi suka ce ba waƙa ba ne, to me kuma? Sai dai kuma ce gaskiya ne. An gane? To sai suka tsaya a nan, sai suka ce falyatina bi ayatin. To kawai magana ma kurin kus, ko ma ba waƙa ba ne, ko ma ba sihiri ba ne, ko ba argasu ahlami ba ne ba, to falyatina bi ayatin. Mu dai yanzu ya zo mana da aya, wato mu'ujiza irin waɗanda muke jin annabawa na baya sun zo da ita, kamar usulal awwaluna, kamar yadda aka aiko annabawa farko, kamar Annabi Salihu da taguwa, Annabi Musa da sanda, Annabi Isa da tada matacce. To ya zo mana da irin wannan, shi ne abin da kawai muke so. Mu je mana ga amsa na Allah zai ba su.
آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Kuna riƙe da dai mawdu an na faɗi cewa dama sura ta zo da su ko? Na ce akwai shubuhat, rikice-rikice da suke afkowa kuma ana ba su amsa. To kaga nan dai ai kaga an kakkawo abubuwa na shubuhat din, kuma gashi ga amsa tana fitowa. To nan ma ga amsa da suke cewa a zo da wani abu wanda lallai irin na annabawan baya. To sai Allah ya ce ma amanat qablahum min qaryatin ahlakanaha, ma min qaryatin ahlakanaha amanat qablahum. Babu wata alƙarya da muka halakar da ita a baya kafin su da muka zo musu da irin abin da suke cewa annabi ka zo da shi, amanat, kuma ta imani. An gane? Ba sun ce a zo musu da irin abubuwan da aka zo wa annabawan baya ba. Kila sun ce ma annabawan wani mun ka so mu yadda da kai, duk a kyala ma na annabawan baya, kamar mana dutsen Safa ya zama gwal, mu je mu ta datsa. Kaji imani da kuɗi. Eh, zai da ibada na Muhammadu kuka imani ba kenan, da gwal kuka da kuɗi kuka yi haka ne. Eh, amma da Safa gingiyoyin dutse duk ya zama gwal, daraja ta ɗaya. Eh, to sai Allah ya ce ka gaya musu ya annabi Muhammadu, ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, ay ma min qaryatin ahlaknaha min qablihim amanat. Babu wata alƙarya da muka halakar da ita a baya da muka zo mata da abin da zai kamata ta yi imani, ta yi imani din. Afahum yu'minu, su ma in mun zo da abin da suke sai a zo da shi imani za su yi. Wato nan shine ake cewa kaza tana nema ta tono abin yankanta, ko akuya, akuya ce ko ake cewa? Eh, akuyar ma haka ana faɗa, saboda ai asalin misalin ma ina ta akan akuyar yake, saboda akuya ce me ita ya ɗaure ta, da ya ɗaure ta sai ya rasa wuƙa. Jiya yau aka rasa wuƙa kwata-kwata, kuma gobe zai yi tafiya, ya haƙura da yankan saboda ba wuƙa. Tana turje turje, tana turje da ƙafarta kawai, ashe akwai wata wuƙa a banna a wurin. Tana turje turje kawai sai ga ƙyallin wuƙa, ya ce au, ga wuƙa ma ashe ta tono, ta tono abin yankanta kenan. To a nan su ma abin da suke so kenan, kuna lalata irin lalata yadda kuke so ku yi, irin al'ummatan baya sun yi irin ta an halakar da su, amma ku Allah ya saurara muku ya ƙyale ku saboda annabin ku, amma ku je ku jawo abin da cewa in an muku ba ku yarda ba za a fasa wancan ƙyale ku a kashe a halakar da ku. Kun ga za su tono kansu yankan su kenan. Ma amana qablahum, ma amana qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minuna. Su za su yi imani in an kawo ta, in fa ba su ba kuma halaka su za su, sai mu fasa ƙyale su. To kaga ko ai za su jawo kansu, har su jawo wasu ma.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To kuma ga wata amsar nan dai, kashin dama da ta faɗa dai, suna zuwa da shubuha ana ba da amsa, kuma wani abin jin daɗi, wani abin girmamawar, wani abin isar ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yawa kafirai idan sun gaya wa annabawa wani abu, sun gaya al'ummar, sun gaya musu wani abu, sun gaya annabawansu wani abu, Allah ne yake cewa ku rama. Nuhu kaza sai ce rama, wani kaza Allah ce rama, ayoyin da suna duk haka suke. Amma shi annabi Muhammad in an yi, Allah ƙyale shi yake cewa yi shiru, shi ne zai ɗauki ba da amsa. A can a baya ba sun ce ai basharun musuluna ba ne, wai annabi ai mutum ne kamar mu. Yanzu sai a rasa wanda za a aiko a cikin mu sai wanda mun san tashinsa, mun san haihuwarsa, ya taso cikin mu, kuma sai ce shi ne ɗan aiken Allah. A wannan ba haka ba. Sai Allah ya ce ma arsalna min qablika, ga musu ya annabin Allah, kafin kai ba mu aiko ba, ba wanda muka aiko daga manzannin da suke jin an aiko din illa rijala, sai mutane mazaje. Da wannan ne ake cewa ba manzo mace. To Allah ya illa rijala, rijalu ko mazaje kenan, sai mutane ko mazaje su muke aikowa da aiken mu, ba wai mala'iku muke aikowa ba. Su sai suke ma aiko mala'iku wa mutum ba. To annabawa ba dukkanin su gaba ɗaya mutane ne, ba mala'iku ba ne ba. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sai Allah yake cewa to idan kuna neman tabbacin cewa mutum Allah yake aikowa a baya ko mala'ika, ku tambayi ahlaz zikiri. Su waye ahlaz zikiri a nan? Yahudu da Nasara. Shi yasa ake cewa wanzuwar Yahudu da Nasara a lokacin ma ya zama rahama, domin sun zama marji'i na wasu abubuwa da yawa na su mushrikai din. Dan su mushrikai sun yadda da Yahudu da Nasara cewa su masana ne, su kuma su ba masana ba ne. To idan wani abin suka zo da shubha da yake su kuma lalatattu ne Yahudu Nasara din, maimakon su dinga ba su amsa kan daidai, sai su dinga su suke cuna su ma su ce to ku tambaye shi kaza. Ba in ya ce shi annabi ne, ku tambaye shi kaza. In ya ba da amsa tun a sannan su ba shi maka, sai su ba su makamai. Ku tambaye shi abu kaza, in ya ba da amsa number 1 annabi ne, in ya ba da number 2 ba annabi ba ne. To da an faɗa kuma sai ya ba da number 1 din. Ku tambaye shi yaya rai yake, in ya gaya muku haƙiƙanin yadda rai yake to ba annabi ba ne ba. Saboda Allah ya faɗa wa annabi Musa cewa rai Allah kaɗai ya san rai a ina yake kuma ya yake. To shi in ya faɗa ba annabi ba ne kenan. Wasu annabi ka abin ruhu, sun zo suna tambaye ka akan ruhu, su qul ar-ruhu min amri rabbi. Ga musu ya annabin Allah, ka ce ruhu lamarin rai, lamarin al'amarin sa na hannun Ubangiji na, shi ya san shi. To ba ya ci ba, to ba kuma da ba sai mu ji an sallama ba, a sai a ƙaro wata tambaya, ba za a sallama ba. To a nan ma sai aka ce idan kuna ganin kun annabi mutum ne kuma ya ce daga Allah yake, kuma kun ga wani abu ne sabo, ku tambayi waɗanda su an aiko musu annabawan a baya, ahlaz zikiri, su ne ma'abota littattafai, ku ce ana aiko annabi ko waɗanda aka aiko a baya annabawa ne ko mala'iku ne. In kuntum la ta'lamuna, in ku ba ku san haka ba, to fa innahum ya'lamunahu, su sun san cewa abin da ake aikowar, wanda ake aikowa mazaje ne ba mala'iku ba. To wannan aya cewa fas'alu ala zikiri in kuntum la ta'lamuna ta zo da khususin akan abin da ake magana yanzu akai, cewa sun ce annabi tunda mutum ne shi ba za su imani ba sai inda ba mutum ba ne. Allah ya ce su tambayi masana in ba su sani ba, su ne Ahlul kitabi. A nan akan su take. Amma wannan ayar amiya ce, ta game komai, shari'a ce zaunanniya har ila yawmil qiyamati. Duk wanda bai sani bai tambayi masani, ba sai Ahlul kitabi ba. Duk wanda bai sani ba, ba shi da hujja ya je wa Allah ya ce bai sani ba. Domin ne an ce fasalu ahlaz zikir, tambayi wanda ya sani mana. Kuma wannan ayar tana zama hujja akan kar a ce ba za a yi takalidi ba, dole sai an yi takalidi, dole ma da akwai, sai dai ka ce akwai waɗanda ya zama wajibi su yi takalidi, waɗansu kuma bai zama wajibi ba. Wanda ya zama wajibi su yi takalidi, wanda bai sani ba, abin da ake nufi takalidi shine ka yadda da abin da malami ya faɗa. Ka yadda malami ne shi, ka yadda da abin da ya faɗa na hujja na shari'a, ba tare da kansa hujjar da ya dogara ba. In ka yadda da wannan sunanka muƙallidi, ka ya kai kawai da abin da ya faɗa. To wasu sai suke cewa haka bai zama halal ba, bai halatta mutum ya dogara da maganar da malami ya ba bayan bai san me hujjar ba. A to wannan ba daidai ba ne, ba kowa ne haka ba. Ammawa na mutane jahilai fitik, su da san da kake faɗan to ga ma hujja, su ba san hujjar ba, ba za su gane ba. Abin da yasa kai ka faɗa haka, wataƙila Ka kalli waɗansu ɓangarori na Arabiya a cikin nassin Ƙur'anin, ka kalli waɗansu ɓangarori na usulul fiqh a cikin nassin Ƙur'anin, ka kalli wasu ɓangarori na balaga a cikin nassin Ƙur'anin, da shi ka gane cewa hujjar ga yanda take. To shi jahili ka tashi kana maganar usulu da Arabiya, yaushe zai gane? Kuma shi ne hujjar. To in dai za ka faɗi hujjar, da su ka haɗa ka faɗi hujjar. To da haka wannan ka gaya masa cewa hukuncin Allah shine kaza kawai, ka ba shi hukuncin kawai, miƙa masa ya karɓa ya je ta ci kawai. Fasalu ala zikiri, in ba ku sani ba ku tambayi ma abota sani. Ai kaga ya zama cewa wanda bai sani bai tambayi mai sani kenan, kenan ya rataye da abin da mai sanin ya faɗa. Wannan shine. Anan kuma ita ayar a cikinta akwai kaidi guda biyu da za a lura da shi. Kai kuma kai ma mai tambayar, fasalu wa aka ce ka tambaya? Sai malam. Kar ka tambayi wani mai ilimi baje-baje, kai ma da kai kanka alamu sun nuna ba tabbataccen ilimi gare shi ba. Haka kawai nan da shi ka samu kararuma ka miƙa masa fatawa ya baka fatawa. Shi kuma a nan kana da kuskure, ko ya baka fatawar baka fita ba. Dan ahalar zikir aka ce, wanda ya zama ahali matabbaci a cikin ilimin shi aka ce ka tambaya. Ka ji kaidi ɗaya. Kai kuma ahalar zikiri wanda ya zama shi malamin ne, shi ma wannan ayat tana cewa in an tambaye ka dole ka ba da amsa, domin ce aka yi umarni ne a tambaye ka. To amfanin tambaya ne ba da amsa. To kai ma ashe wajibi ne ka ba da amsa. Waɗannan abubuwan da duk suna cikin wannan. Kuma sannan wannan duk a addini muke magana, to ko ba addini ba ma haka abin yake. Idan mutum shi ya san abu, to in ka tashi neman sanin wannan abin, kar ka je wajen wanda bai sani ba, wanda zai jarraba. Dan shi wanda duk bai sani ba, in zai baka amsa jarrabawa zai yi, dan ba sani gare shi ba. Tafi wajen wanda ya sani. Malam, in ma ɗanka za ka kai wajen koyon wani abu, to zaɓi inda aka iya ka kai shi, su ne ahalar zikiri a sannan. An gani? Kar ka je wajen waɗanda su ma jarraba suke ƙoƙari su yi, to sai a jarraba da ɗanka. An gani? Haka kowane irin abu dai abu ne mai sauƙi ka nemi wanda ya san shi. Haka Allah ya ba da wannan. Shi yasa sahabbai da yawa sun amfani da wannan ayar ta wurare da yawa, sun ba da amsa irin ta hankali ma. Akwai waɗanda suke su suka ce to ai an ce Alƙur'ani babu abin da aka bari Alƙur'ani, komai yana cikin Alƙur'ani. Aliyu dan Abi Talib aka yi wannan tambayar, sai na Ali ya ce imana ba abin da ya ba cikin Alƙur'ani. Sai ce yanzu har gurasa nawa, gurasa kaza kwano nawa ne na fulawa zai yi? A gaya min amsa a cikin Alƙur'ani. Sai ce ƙwarai ko akwai. Sai ce kai wani, ya ce je ka gidan wancan mai gurasa ka kira mana ita. Aka kira ta zo ta ce, ya ce mata gurasa guda kaza kwano fulawa nawa ne zai yi, alkama nawa ne zai yi? Sai ta ce kwano kaza ne zai yi gurasa kaza, in an rage kaza yayi kaza. Aka sai ce masa to kaji. Sai ce ah, yo ai so a Qur'ani ce, ai Qur'ani ne ce in tambayi wanda ya sani. Qur'ani ne haska min wannan. Ai shi Qur'ani ba sai ya fito da wani kan dangan haka ba, ma tocilan kawai wani abun, wani kuma abun a fito ban da shi haka yake. Wasu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Na'am.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Ba dai an taɓa annabin Allah ba, suna shan amsa kuwa. Ba dai wai kun ce shi annabi mutum ne ba, to bari ku ji, mutum ɗin ne kuma shi na aiko, kuma shi ne annabin nawa. Kuna kallon wai saboda yana cin abinci kuna cin abinci, yana sha kuna sha, shi ne ya zama cewa shi tun da annabi ne daga wuri na kar ya ci abinci, kawai a gan shi baya cin abinci baya sha yana rayuwa. A'a, Allah ce ma ja'alna jasadan, ba mu halicci wani jiki ba, la yakuluna ta'am, a ce a jasadar wasu jukkuna, jasadar din annabi ma'anar jinsi ne, ba mu halicci dukkanin jiki a ce da baya cin abinci ba. Kowane jiki da muka yi mun halicci shi a matsayin ya zama mai ci mai sha. To annabawa ma haka suke. Haka annabawa dukkan wasu abubuwa na a'radul bashariya, abin da ɗan adam yake fama da shi a ɓangaren na mutuntaka, suna da shi ba'arin wani abu. Suna da lafiya, wata rana ba su da lafiya, yanda ɗan adam yake a wannan ɓangaren. Suna cin abinci, Kamar yadda ɗan adam yake ci, suna sha yadda ɗan adam yake sha, suna zuwa kasuwa yadda ɗan adam yake zuwa kasuwa. Duka waɗannan abubuwa an yi su su yi shi irin na 'yan adantaka ɗin. Ta haka rashin lafiya ce dai ba za su yi mai tozartarwa ba, ba za a samu annabi da albaras ba, babu. Duk abin da zai suka zuwa mutunci ko wani abu makamancin haka na haƙƙi babu shi, ko rashin lafiya ba za su yi ba. Amma suna bacci suna tashi, duk waɗannan suna shi ma baccin dai ba irin naka ba. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ni ina bacci amma ido na baya bacci. Kai ko in kai bacci to ai shine bacci, baccin idan naka ba shine baccin naka ba. In idan ka buɗe ke kai ba bacci kake ba, in ka rufe ido kawai kai bacci. Shi ko gashi idan a rufe yake amma ba baccin yake ba. Duk abin da ake yi yana sane, yana faɗake a cikin wa'ayi nasa, yana gane da ubangijinsa, sirrinsa na tafiya, wani na tafiya, wani yana zuwa. Kai kuma in kai bacci sirrinka ya tafi, sai ka tashi kuma. Wani ya ce to ai gashi a cikin yaƙi da aka tafi yana cewa Bilal ikila alana subuha, ka duba mana alfijir za mu ɗan yi bacci. To in idan sai aka yi ce a'a Allah gafarta malam, yanzu kai ko a to kana cikin gida ko kana cikin wani wuri, wani ba za ka sa shi ya ci gaba da duba kaza ba, domin kai ba za ka tsaya duba wannan ba. Ko da a faɗake mutum yake ba bacci yake ba ma, a wani abu ne daban shi wannan, sai an duba sama, sai an duba daidai inda yake fitowa. To annabi ya ce ya yi wannan. Wannan shine haka annabawa suna haɗuwa da aradul bashariya wanda ba sa suka zuwa mutuntaka, babu wannan. Wa ma kanu khalidina. Kuma ya ce abu na biyu, lallai ku sani cewa annabawa ba mu yi su dawwamammu ba. Kar ku ce to tunda annabi ne ba zai mutu ba, bai kamata annabi ya mutu ba. A'a, annabi zai rasu, zai yi rashin lafiya kuma zai rasu. Waɗannan duk biyun zai yi su, ko ba muni ba aibi ba ne ba. Duba dai shugaban halitta gaba ɗaya. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud ya shigo wurinsa, ya taɓa shi haka su gaisa, sai ya ji hannunsa rau zazzaɓi. Sai ya ce ah ya Rasulullah, innaka latu'aku wa akan shadidan, kai ma kana zazzaɓi, ana sa maka zazzaɓi irin wannan zazzaɓi mai zafi. Sai ya ce ajal, haka yake ya dan Mas'ud. Yace ina yin zazzaɓi irin zazzaɓin mutum biyu na kuma, zazzaɓi mai zafi da za ka yi da wannan za ka yi, to shi za a ɗora wa annabi Muhammadu, shi yake yi. Sai annabi ya ce amma na rantse da ubangijin da raina lumfashi na yake a hannunsa, babu wani mutum a bayan ƙasa wanda zai yi rashin lafiya sai ta zama kafara gare shi, kafara kamar ta karkada zunubansa kamar yadda bishiya take karkada ganye. Sai dan Mas'ud ya ce to kai yanzu ke na ya Rasulullahi, wato karkada biyu kenan, tunda irin na mutum biyu ne. Ya ce ajal, haka yake, sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah.
Alhamdulillahi, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban shehin malaminmu a Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na rana na 18 ga Ramadana. In Allah ya yarda ku kasance da tare da mu a wannan tasha domin kawo muku ci gaba wanda zai zama na 19 ga watan Ramadana gobe in Allah ya.